Muhammadu Buhari ya ce ya matsi kwana 6 da suka rage su cika saboda ba zai jure matsin lamba da yake fama da shi ba. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa zuwa kashi 18.5 domin rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Ministoci sun fara miƙa manyan sakatarorin dindindin na ma'aikatunsu kujerunsu gabanin miƙa mulki da za a yi a ranar 29 ga watan Mayu. An zargi ɓangarorin da ke rikici da ƙasar Sudan da sake yin watsi da batun sasanci a tsakaninsu. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskwa. A yau muna Laraba 4 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran kwa kalla, yanzu kuma ga cikakkun su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatin tarayya ta yi aiki tuƙuru wajen ganin ta buɗe jami'ar sufuri ta farko a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya bayyana cewa burin jami'ar shine samar da isassun ɗaliban da suka kammala karatun digiri masu harkokin fasaha, ɓangaren sana'o'i, masu bincike a fanni daban-daban na sufuri, musamman ma sufurin jiragen ƙasa. Ya ce hakan zai taimaka wajen tabbatar da ɗorewar ababen more rayuwa da gwamnatinsa ta zo da su kan harkokin sufurin jiragen na ƙasa. Ya yi wannan jawabin ne a Legas a yayin ƙaddamar da kamfanin Kajola na jihar Ogun, wanda shine irinsa na farko a Afirka ta Yamma da zai riƙa samar da taragon jirgi 500 a duk shekara. Buhari, wanda ministan sufuri Mu'azu Sambo ya wakilta, ya ce saboda haka suna sa ran nan ba da jimawa ba ɗaliban da suka kammala karatun jami'ar sufuri ta Daura da waɗanda suka dawo daga jami'o'i daban-daban na ƙasar Sin waɗanda CCECC ta tura su karatu za su maye gurabensu a ma'aikatar Kajola. A nan kuma Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa zuwa kashi 18.5 cikin ɗari don daƙile hauhawar farashin kayayyaki. A makon da ya gabata tashin farashin kayayyakin a ƙasar ya haura zuwa kashi 22.22, musamman farashin kayan abinci. Wannan babban bankin Godwin Emefiele ne ya tabbatar da haka a yau Laraba 24 ga watan Mayu ga manema labarai a sakatariyar bankin da ke Abuja. Wannan shine karo na uku da babban bankin ke ƙara kuɗin haraji a wannan shekara. Idan ba ku manta ba, a baya ma bankin ya ƙara farashin kuɗin, kamar yadda manema labarai suka rawaito. A cikin kwanakin da suka rage na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kammala wa'adinsa, ministoci sun fara miƙa wa manyan sakatarorin dindindin na ma'aikatunsu kujerunsu gabanin rushe majalisar ministoci. A ranar Litinin 29 ga watan Mayu 2023, wa'adin mulkin shugaba Buhari na shekaru 8 wanda ya fara daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 zuwa yau zai zo ƙarshe. Ministan ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya gudanar da aikinsa na kusa da ƙarshe a makon da ya gabata lokacin da ya ƙaddamar da wani kwamitin kan kuɗaɗen yanar gizo blockchain a Abuja. Hakanan ma yau Laraba ministan ya wakilci shugaban ƙasa wajen wani taron ci gaban tattalin arziki da aka gudanar a ma'aikatar, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Kamar yadda wasu ministocin suka fara shirye-shiryen barin ofis, alamu na nuni da cewa shi ma ministan sadarwa ya fara haɗa kayansa don barin ofis. Jaridar Daily Trust ta ce wani da ke aiki a ma'aikatar sadarwa ta ƙasa ya bayyana cewa ya ga ma'aikatan ofishin ministan na kwashe takardu da wasu kayayyakinsa daga ofis a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A nasa ɓangaren, ministan babban birnin tarayya Malam Muhammad Bello ya bayar da umarnin rushe shaguna a babbar kasuwar UTC da ke Area ta 10 da kuma wasu gidaje a Gishiri da dai sauransu. Masu kallon mu, kada sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labarin mu a matashiya.com, ko kuma kira mu don bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa Dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Shugaban Najeriya mai barin gado Muhammadu Buhari ya ce ya matsu kwana 6 su cika saboda ba zai iya jure matsin lamba da yake fama da shi ba. Buhari ya faɗi haka ne a yayin taron cin abinci don karrama shi a ranar Talata 23 ga watan Mayu a Abuja, wanda jami'an sojojin ƙasar suka shirya. Manema labarai sun rawaito cewa Buhari, wanda ya je garin taron, bayyana rashin zuwan nashi da wuri akan matsin lamba da yake samu yayin barin mulki. Ya ƙara da cewa kwanakin nan yana fama da matsin lamba da kuma jerin tarurruka da kuma abubuwan da ke son kammalawa kafin barin mulkin. Shugaba Buhari, wanda ya jagoranci taron majalisar zartarwa, ya kuma ƙaddamar da ayyuka da dama da suka haɗa da ƙaddamar da ofishin jami'an yaƙi da fasa ƙauri na kwastam kafin wannan taron, inda ya nemi afuwa da su masa uzuri. Buhari ya gode wa jami'an tsaro saboda sadaukarwarsu ga tsaron ƙasa, ya buƙace su da sauran jami'an tsaro da kada su gaji wurin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta sake kama fursunoni biyu da ake zargin sun tsere a gidan gyaran hali na Kuje Abuja suna aikata wani laifin. Fursunonin da dama sun tsere daga gidan gyaran hali na Kuje da ke birnin Abuja a watan Yuli na shekarar bara bayan 'yan ta'adda sun yi amfani da abubuwan fashewa don fasa gidan gyaran halin. Manema labarai sun rawaito cewa akalla fursunoni 800 ne suka tsere daga gidan gyaran halin na Kuje a shekarar bara da ke ɗauke da fursunoni 994. Mafi yawa daga cikin waɗanda suka tsere ɗin an kama su a wurare daban-daban na faɗin ƙasar, wanda yayin kai harin ya yi sanadiyyar mutuwar jami'an tsaro da kuma fursunoni guda huɗu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Suleiman Nguroje, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin 22 ga watan Mayu, ya ce fursunonin biyu an kama su ne a ƙoƙarinsu da suke yi na satar shanu da sauran ayyukan munana. Rundunar ta bayyana sunayensu da Atiku Ibrahim mai shekaru 37 da Adamu Ibrahim shi kuma mai shekaru 40, wanda an daɗe ana neman su ruwa a jallo tun bayan lokacin da aka fasa gidan gyaran halin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Afolabi Babatola ya ba da umarnin a miƙa su ga jami'an gyaran hali na jihar Adamawa don ɗaukar mataki na gaba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za mu ji cewa bayan sake sanya hannu kan yarjejeniyar dakatar da kai wa juna hare-hare a Sudan, an zargi ɓangarorin da ke rikici a ƙasar da sake yin watsi da batun sasanci a tsakaninsu. Ƙasashen Amurka da Saudiyya sun ce suna bincike kan bayanan da ke nuna cewa ɓangarorin na ƙasar Sudan da ke yaƙi da juna sun saɓa yarjejeniyar nan ta tsagaita wuta da suka cimma a baya-bayan nan. Wannan na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin fara aikin samar da agajin jin ƙai gadan-gadan a Sudan. Cikin wata sanarwa da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu da ke kai koman ganin an sasanta rikici na Sudan, sun ce ɓangarorin ba su mutunta abin da aka amince da shi na cewa babu batun afkawa juna tun kafin yarjejeniyar ta fara aiki a ranar Litinin. Kwamitin da ke sa ido kan tsagaita wutar dai ya faɗa a jiya Talata cewa a binciken da ya gudanar ya gano yadda aka yi fatali da abin da aka tsaya a kai game da dakatarwa da kai wa juna hare-hare.
Ƙasar Sudan na fama da rikici tun bayan da aka samu saɓani a tsakanin manyan sojojin ƙasar guda biyu. Masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai da ta sada mu da ku Amina T Yusuf, tare da taimakon ɗan uwa abokin aiki Comrade Anas Sani, da na karanto Amina Tare Muhammad Ruspa nake cewa mu kasance lafiya.